Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, za a sauraron karatun littafin Rahabiyya zama na 29 wanda Maulana Malam Muhammad Mamman Sallo yake gabatarwa a duk ranar Juma'a a nan masallacinsa na bakin Legi. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu akan lambar wayar shugaban matasa Malam Hussein wanda aka fi sani da Tawayye, 9464400048. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande. Da fatan za a yi sauraro lafiya. A karmakallahu, bismillah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عمية وقلوبا غلفة وآذانا سما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Farko muna yi ma Allah godiya wanda ya nuna mana wannan rana, ita ce yawmul juma'a, rana mai daraja a cikin wannan wata na Jumadul Ula, wanda yau yana 7 ko 8, hijirar annabi tana 1444, daidai da wannan wata na Disamba yana 2, miladiya tana 2022, inda bi idinillah da taisirinsa za mu darasinmu da muka saba yi a cikin wannan wuri, wannan masallaci, a cikin wannan littafin namu, littafin Arrahabiyya, littafi da yake magana akan abin da ya shahi gado. To bayan darussan da suka gabata a babun ta'asib kuma da babi da muka shiga babul hajab, wanda a cikin wannan babi muhimmi mun yi darasi biyu, yau insha Allah za mu darasi na uku, wanda shi darasin nan na uku shine kammale wannan babi baki ɗayan shi. Abinda ya saura sai a tattara shi, a haddace shi, a fidda alhajib wal mahjub, abinda yake buƙata kenan. To kahin dai mu shiga cikin inda za mu tashi baitutukan da suka rage mana a cikin wannan babi na alhajbu, akwai tambayoyi wanda za a iya a yi wanda sun shafi dai darasin nan na alhajbu, baitutukan da aka rigai aka karanta. Yana da kyau kuma a yi tambayoyi a kai kahin a ɗora wasu baitutuka. To, tambaya ta farko an santa, mun san dai ikhwa ko? Mun ce al'ikhwa muna nufin ‘yan uwa, ko su zan shaƙiƙai, ko su zalle abbai, ko su zalle um. To, mu ɗauki ikhwa shaƙiƙai da ikhwa la'ab, mu bar lu'um. Tambayar da muke so game da waɗannan al-ikhwa, in an ce ikhwa, ɗan uwanka shaƙiƙi ko yawwa, ko ɗan uwanka la'abi ko, yana gadan ka ko bai gadan ka? Ana iya cewa yana gadan ka ko? To mun san yana gadan ka, kuma akwai me kada shi cikin gado ko? Ɗan uwanka shaƙiƙi ko ɗan uwanka la'abi, akwai wanda in akwai cikin gadon zai tsare shi. To masu tsare ‘'yan uwa shaƙiƙai ko la'abbai, to su ne muke so mu sani a wannan tambaya ta farko. ‘Yan uwa shaƙiƙai wa ka tsare su? Salam. Ɗa yana tsare su, in dai akwai ɗa, in hakan mutu kana da ɗa, ɗan nan ya zan Namiji ko mace? In ya zan namiji, ɗan uwanka ko nawa ne, shaƙiƙanka, la'abbanka, ya tsare su gado. Sai wa kuma? Ɗan ɗama, in babu ɗa, ɗanka ka rasu baka da ɗa amma kana da ɗan ɗa, ya yi aure kenan, ya samu maka jika, to shi ma yana tsare ikhwa, shaƙiƙai ne ko la'abbai ne. Sai wa? Sai mahaifinka. Yau ko baka da iyakan mutu kana da mahaifi, ‘'yan uwanka shaƙiƙai, la'abbai ba su gado. To kenan mutum nawa ka faɗi? Mutum uku. To haka nan na ‘'yan uwa shaƙiƙai mutum uku ke kada su, haka nan ‘'yan uwa la'abbai mutum uku ke kada su. Mu wuce. Eh? Shikenan ‘'yan uwa shaƙiƙai mutum uku, haka nan ‘'yan uwa la'abbai mutum uku ke kada su. Mutum huɗu, wane ne na huɗu? Shaƙiƙi. Shi kuma ɗan uwa la'abi sai an ƙara mai ɗan uwa shaƙiƙi. In akwai ɗan uwa shaƙiƙi kuma ɗan uwa la'abi zai gado. Kenan in ka rasu ga ɗan uwanka shaƙiƙi, ga ɗan uwanka la'abi, la'abi bai gado. To in muka komo, ai ba mu yi magana ƴan uwa ba lu'ummai. Ƴan uwa lu'ummai su mun fidda su su ma dan mu san wake tsare su cikin gado. Ko? Dan mu san wake tsare su. Tunda su sun sha bamban, ƴan uwa shaƙiƙai ba su kama da ƴan uwa lu'ummai ka ba su gama da ƴan uwa shaƙiƙai ko su yi kama da ƴan uwa la'abbai, su gadon su yana da bambanci ko? Da haka yanzu su ma dole ne mu san suwa ke tsare su cikin gado. Suwa ke tsare su, mutum nawa ke tsare su cikin gado? Aha. Wane ne? Wa ke tsare su? Da kaka, da ɗiya, da ɗiyar ɗa, mahaifi, da ɗan ɗa. Shidda ya sau, mutum shidda ke tsare su. Su kaga ɗan uwa shi ƙiƙi mutum nawa ke tsare shi? Mutum uku. Shi ɗan uwa la'abi mutum huɗu, su kuma mutum shidda. Shidda ne ko akwai na bakwai? A yi tunani, ɗan uwa la'ummi mutum shidda ke tsare shi kenan ko akwai na bakwai? Shidda ne? To gara a haddace, mutum shidda ke tsare su. To yanzu ga wasu magada da za na karantarwa. Su nan magada in na karanto su, abinda ake buƙata a bayyana wanda kamar ana iya a tsare shi cikin gado tsarewa ta har abada, ba shi ba gado, da wanda kuma za a tsare shi tsarewa ce amma za a cira shi, gani ba ya rasa duka amma za a mai nukusa ne. Kuma dole sai ka kawo hajibkin wane ne tsare wannan, wane ne yamma wanga hajibkin naqal, wane ne yamma wanga hajibkin hirman. Kuma sai ka yi bayanin cikin su wa'annan, ka yi bayanin wane ne kai ba yadda za a yi ma a tsare shi ba yi. Mu zano su ku je su, kun ji dai tambayoyin ko. To yanzu in muka ɗauki al'ummu, al'ummu, al'ummu tana cikin hajjibu hirman. An hace hajjibu hirman, eh? Ba ta cikin hajjibu hirman, ba yi wa a ce mahaifiya yau ba ta da gadon ɗanta, ko? To tana cikin hajjibu nuqsan ko ba ta cikin hajjibu nuqsan ko? To in kun ce tana cikin hajjibu nuqsan, to wane ne yake kai ta ga wannan hajjibu nuqsan can? Ƴan uwa, ƴan uwa daga nawa? Daga biyu abin da ƴan uwa suke mata wannan. Mun gane su mata hajjibu nuqsan. Ƴan uwa kawai. Eh? Eh? Shine ƴan uwa ne duka kaci. Ƴan uwa kawai ke mata hajjibu naqal. Eh? A'a, wai ita uwa, ita kuka ce ƴan uwa suke cirar da ita ko hajjibu naqal. Nace ƴan uwa ne kawai ke cirar da ita. Eh? Su kaɗai.
Ga mai cirar da ita? A ba shi ba, ba miji ba. Miji yana cirar da uwa. Ku lura da tambayar da ake, kuka ce uwa ko ai an uwa sun cira ta daga ina zuwa ina suke cira ta? Solus zuwa, to su kaɗai suke mata haka, su kaɗai, su kaɗai. Yanzu an ce mutum ya mutu ya bar uwarshi ya bar ɗami, za ka ba uwa ta ɗa? Eh, nawa? Sudus, sudus ko sulus, sudus. To me yasa ka ba da sudus? Yau da me za ka ba ta babu shi? Ni zai ba ta babu shi? Sulus ko kenan ya mata mi. To kenan hayo sai an sami, sai an sa wa ɗa, banda ɗa kuma ɗan ɗa, banda ɗan ɗa. In uwa ce da ɗiya, uwa da ɗiya, mutum ne mutu ya bar ɗiya shi ta tsatso da uwa, eh, ba ta mata komai wa gaɗe, sai a ba ta sulus. Eh, hukumar jiya wanda suke cire uwa, eh, so da suko shi kenan akwai su kenan hayo ko. To an ce azzauj fa, shi miji, shi ana tsare shi ne hajib hirman, ya rasa duka, yana samun hajib nuqsan, yana samu ko hajib nuqsan yana samu. Wane ne yake mishi haka? Da ko diya ko ɗan ɗa, shikenan yadda. So yanzu in muka komo aljad, yana samun hajib hirman ko bai samu? Ko hajib nuqsan yake samu? Yana samun hajibu hirman tare da uba. Al-ibnu, ɗanka namiji, yana samun hajibu hirman, yana samun hajibu nuqsan? Eh, bai samu. Me yasa? In shi kaɗai mi za a bashi? Namiji fa, ɗa, eh, sai kwashe. In su biyu ne, a shakku an yi hajibu na kusa ne. Akwai inda kenan muzahama kenan, wajen muzahama wadda muka ce. To ibn al-ibn, ibn al-ibn yana samun hajib hirman? Eh, wake mai hajib hirman? Al-akhu shaqiq yana samun hajib hirman? Hirman gaba ɗaya wake mishi hajib hirman? Eh, ɗa da uba da ɗa. To kamar yadda muka faɗi yanzu ko, al-akh lil um yana samun hajib hirman ko nuqsan? Yana samun hajibu hirman. Yaushe? In akwai wayannan da muka faɗi yanzu ko, guda nawa muka faɗi suke mai. To akh lil abi fa yana samun hajibu hirman ko bai samu? Yana samu, shi ba nuqsan ba ne ma. Shi ma mun faɗi masu mishi yanzu. Diya ta tsatsofa tana samun hajibu hirman ko hajibu nuqsan? Hajibu nuqsan. Wa ke rage mata? In sun ita mace da namiji ko mace biyu. Bintul ibn tana samun hajibu hirman ko nuqsan? Tana samun hajibu hirman. Hirman take samu. Wa ke mata hirman? Eh, in akwai ɗa kenan. To ga wasu kuma waɗanda za mu faɗi. Duk waɗanda za mu faɗi yanzu, cikinsu akwai wanda yake zai iya samun rabo mai yawa cikin abin da mamaci ya baro, kuma wani lokaci zai samu abin da bai kai haka nan ba. Muka ɗauki azzauji wa zauja. Azzauj yana samu da a guje fa wanga za ku faɗi. Azzauj yana samun inda yake samun da yawa, inda yake samun kaɗan. Yana samun rubu'i. Azzauja tana samun rubu'i sumun kenan. Wani yafi yawa da rubu da sumun? Rubu. Al'abu yana samun sudus ko ya kwashe. Al'ukhtu lil abi tana samun nisif, kuma tana yin ta'asif tare da bint. Kuma fa in sun zan su bi fa, Sulusani ko. Al-ukhtu shaqiqa tana samun nisfi kamar waccan kenan. Bintu sulbiya ya ta tsatso tana samun nisfi kuma tana samun tana samun sudus. Bintu sulbiya fa, bintu sulbiya ta tsatso fa. Eh, ko dan uwan ta mai al-ibn fa, da namiji ko asibci ko nisfi, asibci ko mi kuma shi in yayi asibci kamar shi kadai ne kwashi ya samu nisful akbar. To ina yake samun nisful aqal in an samu muzahama ko? Al'ummu fa, uwa tana samun sulus shine akbar, tana samun sulus shine aqal. To idan mutum ya mutu ya bar mahaifiya da baban shi da ƴan uwansa, sawa'un shakakkai ne ko labbai ne ko lu'ummai ne, wa zai buɗe wa ga mas'ala? Mutum da ya mutu ya bar guda uku na umman, aban, ikhwa, ikhwa mutlaqan, ikhwa su zan mutlaqan, ya za a buɗe wannan mas'ala? To wa zai buɗe ta? Wa zai buɗe ta? Umman fa, aban, ikhwa, ai su uku ne ba su da yawa. Fara da uwa da uba da ikhwa. Eh. So to ko bar shi da eh da kwashe. To nawa za ka raba ta can? Nawa za ka kai ta? Me? To uwa mi za a ba ta? Uwa mi za a ba ta? Za a ba ta ɗaya. Me yasa za a ba ta ɗaya? Yau ƴan uwa ai ba su gado, kace uba ya tare. Eh. To yanzu wani ka ɗoka? Akwai saɓani wajen ka ko? Khilafin inda ka kenan. To sulus ko sudus za ka ba ta nan? Sulus ka koma sulus kuma saɓanin na biyu kenan. Wanga saɓanin ka ne na biyu kenan. To sudus ko sulus? Sudus. To ka yi ƙoƙari, kana bisa hanya. Eh. To eh, su kaida sudus. To sulus, sudus gare. Yau me zai sa ya ɗauki sudus? Me zai sa ya ɗauki sudus sannan ya zo kwashe sauran? Da mahaifi suna bisa hanya da ida ne kawai zafi. Da kwashe. Eh, ba a mashi magana, ba a gama mashi nan ku kasa akwai inda shi uba far, akwai inda yake ta'sib yake ko akwai inda yake haɗawa. To dole kowane sai ka babbanta su, ina yake haɗawa, ina inda baya haɗa, ina inda yake kawai jira yake. Kenan ka ga nan wurin kawai uwa ce take da rabo ko, illa iyaka nan wurin an samu me aka samu hajibu hirman da hajibu naqs nuqsan ko cikin wagga mas'ala. Dama abin da ake so a gane akwai cikin ta hajibu hirman da hajibu. Ina aka samu hajibu hirman? Ƴan uwa da uba ya tare su kuma sai suka yi keta suka hana uwa ta ɗauki sulus, sai ta ɗauko sudus. Kenan da an kasa shi da ta ɗauki gudanta, sai uba ya kwashe abin da ya saura. To To insha Allah to a buɗe a gani, a buɗe ida karatu. To malai ci gaba da bayani bayan wanda ya wuce jiya. Sai malai ci gaba ya ce thumma banatul ibn yasqutna, thumma banatul ibn yasqutna mata hazal banatu thuluthain ya fata illa idza asabahunna adh-dhakaru min walad al-ibn ala ma dhakaru. Ku dinga duba inda kuka ji akwai kuskure ku ce cikin naku ba haka nan ba, saboda nan suna dan saba. To sun nan da ya ka sannan bayan wa'ancan abubuwan da muka yi ta faɗi na wane ya tsare wane, wane ya, kamar yadda muke cewa kaka ya tsare, uba ya tsare kaka, ko uwa ta tsare kakanni, ibn ɗa ya tsare ɗan ɗa, ko ƴan uwa iya sun tsare su, uba ya tsare su, ɗiyan iya sun tsare su, ko su ƴan uwa lu'ummi su kuma ɗa ɗan ɗa ɗiya duka da sauran su shidda sun tsare su. Gane? To sai komo ce summa banatul ibn. Sannan idan ka ɗauki banatul ibn, iya mata na ɗa, jins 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 ko da guda ce kenan. Summa banatul ibn, sannan su wa'annan jins kin banatul ibn ko da a ce guda ɗaya ce, mun gane, bintul ibn ce. To su wa'annan banatul ibni yasqutna, za su faɗuwa ga gado gaba ɗaya a tsare su. Mata hadal banatu thuluthain, ko yaushe suka tare, shine haza, suka kwashe as-thuluthain, suka banat ya mata na tsatsu suka kwashe thuluthain, to shikenan su kuma ba su ba gado. Misal, idan mutum ya mutu aka ce yana da ɗiya biyu na tsatsu, mun gane, ɗiyan shi ne wa'yanga guda biyu ko abin da ya fi biyu, su ne bana, tun daga biyu ko abin da ya fi biyu, ko sun kai 100 bana cikin shi ne. A ce duka mutum, a ce wannan Abul banat ne, duk ɗiyan shi mata ne, daga biyu ko abin da ya fi biyu, mun gane. To amma yana da wani ɗan shi namiji ya yi aure ya haifi shi ma banat, to amma sai ya rasu, shi ya riga ya uban rasuwa, saboda daga baya sai baba ya rasu, da ya rasu sai ya bar wa'annan ɗiyan shi mata da ni da jikokin shi na ɗan shi namiji, ko? To yanzu kaga anan banatul sulb mi za a ba su? Sulusani, ko? To tunda sun ɗauki sulusani, su banatul ibn mi za su samu? Ba su samu komai, shine dole ne su faɗi, mun gane. Amma yanzu inda bint ce ita kaɗai, bintu sulbiya ita kaɗai ta tsatso aka bari, mun gane, sai kuma ga banatul ibn, to kaga ai bintu sulbi za ta ɗauka nan nisfi kenan, dole sai ta bar abin da zai zama takmilatus sulusaini. Shine an kasa gida shida aka bata uku, dole sai a ba wa'annan banatul ibn ɗaya, shine sudusun takmilatus sulusaini. To amma da sun zan biyu kuma su iya mata haka naka na tsatsu da sun zan biyu, to su banatul ibni komi yawan su ba za su samu gado ba, sun tsare su. Da haka mali a ƙarshe ce ya fata, ya kai saurayi, ya kai shab, ya kai sahi. Me yake so ya ce a nan wurin? Kasan duk kalmar da ya ka kamar akwai wata ma'ana da yake so ta fito a ƙarƙashin wannan kalma. In yace ya kai saurayi, fa wannan fa lokacin ka ne, yi ƙoƙari cikin ƙurciyarka waɗannan abubuwa ka san su kenan. Shine ya fata, ya kai saurayi tun kana ƙurciyarka. Ba karatu bane na waɗanda suka yi shekaru mai yawa, karatu ne na tun ƙwallo ka lahiyar talau, tun daruriyatul hayat ba ta shiga cikin rayuwarka ba. Kai ƙoƙari ka haddace waɗannan abubuwa ka fahimce su. Ko ya sahi, ya kai wanda Allah baka hali, sa kuɗinka ka iya waɗannan abubuwa. San fata yana zama ashab, yana zama as-sahi a cikin larabci. To malam sai ka istisna, sai ce illa idza asabahunna dhakaru min waladil ibni ala ma dhakaru. Sai istisna'i wa'ancan banatul ibn wa'anda suka faɗi, saboda dukan su mata ne, suka haɗu da wa'annan iya mata na tsatso suka kada su, Mun gane, saboda su banatul ibn sun zan mata ne kware dukan. Sai ce illa, akwai istisna ne, sai fa idza asahunna zakaru, sai in suna da namiji. Su suwa su yanzu banatul ibn in suna akwai namiji cikin su, kamar yanzu a ce kana da banatul ibn, banatul ibn ne akabbaro sun kai 10, amma suna da namiji ɗaya, shi ma ibn al-ibn za a ce mishi ko ga banatul ibn ga ibn dan uwansu ne. Mun gane. To yanzu in akwai wannan dan uwan nasu ba su faɗuwa su banatul ibn, in dai akwai namiji cikin su, to ƴan banatul sulb in suka sun baro wani abu ko tunda duka dukiyar za a kasa ta kishi nawa? Kishi uku ne kenan, an ba su biyu, akwai guda yana na aji. Su banat ibn ba su iya su ɗauke shi. To amma in suna da namiji shine ce illa idza, sai in yayo musu asibiti namiji min waladil ibn, ka gani, daga ɗa, daga ɗan ɗa. Mun gane alama zakaru akan abin da suka faɗa su masana gado. Kenan in akwai ibn al-ibn tare da banatul ibn, to shikenan wannan ɗan sai ɗauko shi nasu ne, sai su zo su yi lizzakar misal hazul unsa. Mun gane. Yanzu kenan ba a barin wannan ɗaya. Kenan ga inda suke faɗuwa, ga mai tallabo su kenan, shine akhul mubarak ko dan uwa mai albarka, dan uwa mai daɗi, ya tallabo su nan. Inda babu shi fa shi kenan suna kallon wannan miliyan ko nawa ne ma aka baro ba a ba su. Shine in ka an ce ma cikin gado wane ne akhul mubarak, wane ne akhul mubarak, sai ka ce ga yana akhul mubarak. Ana ce mishi akhul, akwai mash'um, mun ji shi akhul mash'um, wanda saboda shi yar uwarshi ta rasa gado, inda babu shi sai ta ci gadon. To shi wanga akhul mubarak cikin gado akwai, sai mutum na kula da su. An ce ma cikin mas'ala akwai akhul mubarak wane ne, sai ka ce mas'ala ta ga yadda za ta kama. Yanzu kuma sai ku fuddo ta, sai ka ce mutum da ya mutu ya bar diyan shi mata na tsatso, kuma ya bar diyan ɗa mata da namiji, ko da namiji guda ne, bale su zan mata da maza, ko da shi kaɗai ne ya zan akhul mubarakan, in ba dan shi shi kenan ba zancen gado. To mun gane wannan. To malam sai ci gaba ya ce wa misluhunna al-akhawati allati yudlina bil qurbi min al-jihati idza akhadna fardahunna wafiya asqatna awlad al-bawaki ko asqatna wa awlad al-ab al-bawaki, nan ya doke shi sai ya aula kawai, asqatna awlad al-ab al-bawakiya. To wa misluhunna, misalin wa'annan da muka yi bayani akai sune al-akhbat, ɗan uwa mata, allati wa'anda yake yudalina bil qurb, wato yudalina suna shirye ga shi mataccen ta hanyar qurb, ta hanyar kusacin da suke da min al jihati, ta ɓangare biyu, ta ɓangaren uwa da uba. Su wane ne kenan? Shaqiqat kenan ko ƴan uwanka shaqiqai sune al-akhawat, ƴan uwanka allati wa'anda yake dulina suna shirye ga kai da kan rasu bil qurb, ta kusacin da suke da min al jihati, ta ɓangare biyu. Na wurin ya ka jihad kawai, amma ana nufin jihatul ab da jihatul um. In kuma duka aka ɗauki akhawati ne, kowane yana da wannan, sai zan jihad jam'in sai ya aiki ta ɓangarori, tunda ai jihad jam'i ne na jiha ko. To amma manufa na wurin in an ɗauka jam'i daga biyu kenan sai a ce jihad, jihatul abi da jihatul ummi. In an ɗauka kuma akhawatin da yawa ne, wagga ta samu kusaci da kai ta jihatul abi wal um, waccan ma wagga ma wagga ma sun zan jihat da ɗa ko. To shine kenan yudilina bil qurbi min al jihat. To kaga su wayannan akhawat, mun gane mutum da ya mutu ya bar akhawat, ƴan uwan shi mata shi ƙiƙƙai, sai ya bar su kenan daga bi abin da ya fi bi ko. To mala ya ce idza akhadna fardahunna wafiya, idan su wayannan akhawat suka ɗauki raban su cike, Yanzu in ce raban su cike, kun san raban su cikakken raban su menene? Menene raban su cikakke? Sulusani ko? Tunda sun fita sun zambi abin da ya hibi shine idza akhadna, kaga ai binun aljam, idza akhadna, idan suka kama fardahunna faralinsu shine thuluthain wafiyan a cike, to mi za su yanzu? Asqatna awladal abil bawakiya, shikenan sai su zubda, sai su kada diyan da aka hada mahaifi da su. Su wane ne kenan? Akhawat lil abi. Su akhawat wa'annan ƴan uwa mata shaƙiƙai daga biyu in aka bar su, mun gane, idan mutum ya mutu aka ce yanzu ba mai gadan su, ba mai gadan shi sai ƴan uwansa mata shaƙiƙai daga biyu abin da ya fi biyu. Amma sai aka ce maka kuma akwai akhawat ɗin shi li'abi, mun gane, ta zan ita kaɗai ce ma ukhtu lil abi ce ko ta zan akhawat ne, ƴan uwan shi ne li'abi. To kaga yanzu da an zo an ce ka raba gado ya za ka yi akhawat wa'annan shaƙiƙan za ka ba su sulusani, to su wa'annan li'abi sun faɗi kenan ko? To shine kenan idza akhadna fardahunna wafi asqatna awlad al-ab, sai sariyar da wancan sai su kada su cikin gado. Albawakiya, su wane ne albawakiya? Albawakiya jam'i maza? Albawakiya jam'u maza? Jam'u bakiya, jam'u bakiya, inda yawa ne sai a ce bawakiya. Al-akhawat lil-abi albawakiya allazina ma warisna shay'an illa al-buka, ma warisna shay'an illa al-buka. Wasu ɗan uwansu ya mutu amma ba a ba su komai ba, sai aka bar su da kuka, sun mishi kuka, alhamdulillah, sun zubi da hawaye. Amma fa dukiya ta suwa ce? Akhawat. Kenan kaga kenan dole kuka sai su ƙara kuka ma ko ga ƴan uwanku shakakai an ba su, amma ko an ce to shikenan fa ku ba ku da gado, abin nan Allah ya raba shi, ku yi haƙuri, ba ku da gane. To kenan su ne an bar su da ni, an bar su da kuka. In an ce suwa ake bari da kuka cikin gado, sai ka ce mi? An ce hata hadil mas'ala, ka kawo ga mas'ala, ni za ka cewa? Sai ka ce mata rajulun wa taraka, wa taraka, ko da ukhtayn kace shaqiqatayn ma'a ukht al-abi aw akhawatin la'ab, fa inna lil akhawati shaqa'iq الثلثان وللأخت للأب أو أخوات للأب البكاء. Shikenan ko ka raba kenan. Wa in yakun akhul lahunna hadira asabahunna batinan wa zahira, su ma aka yi istisna. Wa in yakun akhul lahunna, amma su wa'annan fa akhawatil abi, in ya kasance fa suna da dan uwa yana nan fa hadir, yanzu na ana musu ana cewa kuka suka dan babu dan uwansu, shi ma ya zan me akhul mubarak. Shi kun gane akhul mubarak, shi ma ya zan akhul mubarak kenan. Kaga in ba dan shi ba ko ka fa kawai za a barin su da shi. Shine ya ce wa in yakun akhul lahunna hadira, amma in ya kasance suna da dan uwa yana nan, to shikenan asabahunna, sai musu asibiti batinan wa zahira, a ɓoye a bayyane, batinan inda Allah wa zahiran indana, in gane, a ɓoye a bayyane. Haka zai musu wannan asibiti, su ɗauko wannan abin da ya saura kuma su ma su zo su yi lizzakari misal haddal unsayin. To mana a ƙarshe ya ce dai walaisa ibnul akhil bil mu'assibi man mithlahu aw fawqahu fi nasabi. Walaysa ibnul akhi, wannan wanga alifi ya mishi hamza ko cikin naku ya mishi hamza, walaysa ibnul akh, ibn wajen ibn. A to kuma sai haka nan baitin, saboda baitin ya tahi dole sai an ce walaysa ibnul akhi bil mu'as. Lalle hamzatu wasl ce kamata ya zan walaysa ibn, Amma saboda dan wazan ya ce walaysa ibnul akhi bil mu'assib, dole sai an yi wannan hamzatu qata. Wagga hamzatu qata ce ba wurin ta ba ne, amma darurar waƙe ke sa a kawo ta. Walaysa ibnul akhi, kuma kana so kana yi tashdid, kai tashdid al akh, ko kai takhfif ka fidda duka wazankin yana tahiya baya karewa, ko kai tashdid ko kai takhfif kin. To a ƙarshe mala ya ce walaysa ibn al-akh bil mu'assib. Wannan mas'ala ku lura da ita. Ibn al-akh, kun san da ibn al-akh ko wane ne ibn al-akh? Dan dan uwa shaqiqi ko dan dan uwa li abi ko dan dan uwa fil mu'assib. Dan dan uwa li ummi minhum ba cikin su ko bil mu'assib aka ce. Shi kuma bil mu'assib man mithluhu da ma aka ce. Shi kenan ibn al-akhi ya rasu aw la ya rasu? Ibn al-akhi shaqiq, ibn al-akhi lil abi. Ajiya kun ga ai mun kasu ko muka ce ibn al-akhi shaqiq ya rasu ko sannan ibn al-akhi lil abi ya rasu, illa iyaka dai ba su haɗuwa, kuwa ke tsare wani ibn al-akhi shaqiq da ibn al-akhi lil abi ko. To yanzu cikin jiya da muka yi magana mi zancen bint al-akhi shaqiq da bint al-akhi lil abi, bint ya ɗan uwa shaqiqi ya ɗan uwan ka lil abi, mi zancen ta? Me yasa ba ka zancen ta? Ai mun zancen ibn, mi zancen ibn al-ibn, mi zancen bint al-ibn, suna gado ko ba su gado? Wai dan ka lura da yadda mas'alar gaza ta fitawa. Ibn yana gado ko? Ibn al-ibn yana gado, bint al-ibn tana gado, akh shaqiq yana gado, akh lil ab yana gado, ibn al akh shaqiq yana gado, ibn al akh lil ab yana gado. To amma an ce ma bint al akh shaqiq kaji ta cikin magadan kenan ba ta mi, tana cikin mi zawal arham. In kan lura da hakan ga kenan wanga baiti sai fito, tunda ya ce walaysa ibn al akh bil mu'asim man mislahu. Shi ibn al akh shi baya yin asibici man mislahu. Man nan tana iya zama kamar man mislahu al'unsa mislahu, al'unsa mislahu, sai zaman kaman nakiratun mausufa ce, mislahu ya zan nasba, an mishi nasba saboda sifa ne, kamar ka ce al'unsa mislahu, man mislahu. Shi wanga ibn al-akh bai yin asibici ga macen da take tana kama da shi wajen daraja. Mun gane wacce ce take kama da shi wajen daraja? Man misluhu, yar uwar shi ko kamar za a ce wanga ibn al-akh shaqiq ne, wagga bint al-akh shaqiq, kaga misluhu take. Shine man cikin naku haka ne, akwai inda yake cewa man misluhu, nan kuma man misluhu. Saboda in ya zama man misluhu, dan ka san nahwu tai take da karatu da fasara. In ka ce man misluhu nan wurin nasaba ce kan man misla, mun gane, sai zaman nakiratun mausufa ce, shi mislahu nan wurin sifa ne, dole a yi mishi nasaba. Amma in ka ce man misluhu, sai zan misluhu khabar na mubtada mahdhuf, kamar ka ce allati hiya misluhu, allati hiya misluhu. Su cikin naku me yayi wani wasali yayi man ba da mai sauti ko nan cikin na man mislahu ya ce, sai zan kenan nan wurin sifa ne kawai. Mun gane, sai zan al'unsa mislu, al'unsa mislu. Ba zai yi ba shi ibn al-akhi, ba zai yi asibci ba man mislahu ga macen da yake tana kama da shi wajen daraja, daraja su ɗaya, duk ɗiyan mutum guda ne, illa iyaka ita mace ce shi namiji ne, kenan darajar su guda. Mun gane, to bai mata asibci. Me yasa bai mata asibci? Bi ma'ana yanzu idan mutum ya mutu, misal idan mutum ya mutu aka ce ya bar ibn al-akh shaqiq, mun gane, koko ya bar ibn al-akh lil ab, kuma ya bar bint al-akh shaqiq, koko ya bar bint al-akh lil ab. Kana ga mutum ne ya mutu, sai kana iya ba da misali da kanka. Mun gane, kai ne kan rasu, ka bar ɗan ɗan uwanka shaƙi, ɗan ɗan uwanka shaƙi, In an ce ɗan ɗan uwanka shaƙiƙi akwai shi, tunda an ce su kabbaro ɗan ɗan uwanka shaƙiƙi da ɗiyar ɗan uwanka shaƙiƙi, akwai ɗan uwan naka? Akwai shi? Ashe dai me yasa babu shi? Ya ka gane babu shi? Wa'annan kenan in akwai shi fa ba a san shi. Shine zaka lura in nace zai gadan ka ɗan ɗan uwanka shaƙiƙo ga kuma ɗiyar ɗar uwanka, kenan kai ɗan uwanka babu shi ko sai bar wa'annan, sai baro maka wa'annan, su ne za su gada. Shine ga ɗan ɗan uwanka shaƙiƙi, ga ɗan ɗan ga ɗan ɗan uwanka shaƙiƙi. To yanzu in sun gamu ke gado? Ɗan ɗan uwa ko ɗan ɗan uwa la'abi. Ita wagga tana cikin zawal arham, ba ta samun fa komi nan. Mun gane. Kaga wani in ka ji yanzu wannan rabon gado aka ce maka wa'annan uwarsu guda, mun gane, ubansu guda, amma me za a ce wa rasu? Wan baban su ya rasu ko kanan baban su ya rasu, amma ka ce wanga namiji fa za a ba, wanga fa ba ta samu komi. An kwashe ta lafiya ko da kai, sai dai in kai bayani ko in ba kai bayani ai ba su yarda. Kai da kankan kan lura ka gani, sai a ce maka wanka fa ƴar uwar shi ce, ƴar uwar shi ce fa, uwar su guda uban su guda, kuma ka ce shi su kuma an san lizzakar misal hadil unsayin abin da aka sani ko namiji za a ba shi rabon mace bi, to ita nan wurin ba ta samu ko bi, shi zai kwashe duka, ko miliyan nawa ne shi zai kwashe abin shi. Ita ba ta gado, tana cikin zawal arham, saboda Allah bai kata ba cikin gado. Sai in kai bayani haka a gane ko ita kawai tana cikin zawal arham, ba yadda za a yi ta yi gado. Aw fawqahu, ba man mislahu ma, ko wadda take sama da shi, ko wadda take sama da shi. Mun gane, kamar ya zan kenan ibn al-ibn al-akh, ibn al-ibn al-akh. Mun gane, ga wadda take can sama shi, ita ma ba zai mata asibiti ba, ba ta gado kawai. In mutum ya mutu ya bar ibn ibn al-akh, mun gane, da wadda take saman shi, wagga ai darajar su guda ko in an ce wadda take saman shi, kenan kaga zaman mahaifiyar shi ta saman shi take. Mun gane. So kenan ba ma wadda take daraja guda, har wadda take saman shi, ai ta wadda take saman shi tafi ma daraja in ya zan ibn ibn al-akh. Fi nasabi, a cikin wannan nasaba ba zai wannan asibci ba. Mun gane. To haka ne abin yake tafiya idan muka lura shi kullun kenan, kamar yadda aka faɗi can cikin banatul ibn, haka nan ma haka abin zai ta wakana. Mun gane. Amma idan mun zo wajen tamarin, wajen tambayoyi, za abubuwa da yawa za su fitowa. Tunda yanzu in an ce maka yanzu binti ibn al-ibn ma'a bintai ibn, binti ibn ibn, dan ku lura da kyau, yanzu an ce maka binti ibn ibn ma'a bintai ibn, kaga nan wani ai ta yi kasa ko ita binti ibn ibn ce, kuma za ta yi gado tare da bintai ibn, bintai ibn iya bi na ɗa. Mun gane. Kuma ga binti ibn ibn, kenan kaga ba ma sai mi ba, ba sai bintai ba kenan ko ba ma sai banata haka, banata sulbu guda biyu abin da ya fi tare da banatul ibn. Ko da yanzu binti ibn ibn ma'a bintai ibn, bintai ibn iya bi na ɗa, ga kuma binti ibn ibn, kaga ta ci gado ga binti ibn ibn. To haka ne abin zai ta yi, ko da kamar bint da binti ibn da binti ibn ibn, shi ma haka ne abin ba za a samu ba. To wannan muka zo tamarin duk za a fiddo shi sai a ƙara fahimtar kamar abubuwan yadda za su tahiya. To yanzu in nace kamar mutum ne ya mutu, wannan mas'ala a yi ta kayan a kawo tamarin. Mutum ne ya mutu sai bar, ko mace ce ta mutu sai ta bar mijinta. An gane, kuna riƙe da miji. Mace ce ta mutu sai ta bar mijinta, ta bar mahaifinta, ta bar babanta, ta bar diyarta, ta bar diyarta. Mace ce ta mutu, miji ko rubuta, uba, Uwa, ɗiya, ɗiyar ɗa, ya za a raba ta? Wanda kun iya raba ta dama. Zauj, umman, aban, bintan, binta ibn. Eh. Haka yi gaugawa malam salam. Ba kai gaugawa ba. Eh? La ta'jal. Al'ajalatu min ash-shaytan. فكر أولا. الإجابة بعد التفكير. فكر أولا. زوج، أما، أبا، بنتا، بنت ابن. Kace komai bai. To, lizawji ma zami za ka ba mijina? Za a ba shi rubu'in shi saboda akwai bint kenan ko? To umfa za a ba ta sudi saboda to aban fa za a ba shi sudusinsa ko? To bint za a ba ta nisfi, bint ibn sudus. An shi ko? Almas'alatu fiha ar-rubu' was-sudus. Sudus ma wajen nan. Aban yana son sudus, umman tana son sudus, binta ibn fa ita ma tana son sudus. Almas'alatu min ga rubu' ga sudus. In ka buga kenan sai ka buga nisfin rubu' cikin sudus sai ta zan 12, ko ka ɗauko nisfin sudus ka buga cikin huɗu sai ta zan, saboda an samu ijtima'u rubu' ma'a sudus. Fal masalatu la budda an takuna min 12. To in ka kai ta 12, yanzu cikin 12 nan miji nawa zaka bashi? Shi da yana da ɗaya cikin huɗu, kuma ka kai ta 12, nawa zaka bashi? Uku zaka bashi. Rubu'in 12 uku ne. To uwa fa? Eh, biyu. So da sun 12 biyu ne. Mahaifi ma biyu. Bint shidda. In ka ba ta shidda, to ilisahi ka gani, ka ba ta shidda, tsora shidda, ka ba miji uku. In ka haɗa uku saman shidda nawa? Tara. Ka haɗa ma uwa biyunta 11, ka ba uba biyu nawa? Nawa kenan? 13 ta wuce ko? Ga binta ibn ita ma tana son, nawa za a ƙara mata kenan? Nawa za a kai ta masa? Sai ta kai 15. Ta'ulu ila 15, sai mata aul ta kai 15. In ta kai 15 sai ta rabu. Mun gane? To abinda nake so ku gane nan, kun ga yanzu nan 15 aka kai ta ko? To amma yanzu wannan bintul ibn, in ka karo mata ibn al ibn fa, wannan shine akhul mash'um da kake ji. In kuna ji mas'ala ana ce akwai akhul mash'um. Yanzu ka gana wannan tana samun sulusun ta bintul ibn, amma in kace tana da ɗan uwa fa ibn al ibn, kamar sai aka baro bintul ibn da ibn al ibn, ya zame mata shu'umi kenan. Mun gane? Saboda za ta rasa fa nan ba ta samu fa komi nan bintul ibn. Shine cikin masala an ce maka ina ne akhul mash'um yake fitawa, nan ne yake fitawa. Yanzu in aka bar kamar yadda nace zawj, umman, aban, bintan, binti ibn, ibn ibn, ibn ibn da shi da binti ibn ai duk tare suke ko? To me yasa zai mata shu'umci? Saboda nan ba ta da far. Daman dan tana jiran su da sunta ne ta samu wani abu. Yanzu tunda dan uwanta ya shigo shira yake har wani abu yayi saura. To akwai abin da zai saura? Abin da zai saura 13 za a barin ta kawai a rabe musu abin su wa'incan. A ce ke dan uwanki ya ja miki asara. Shine akwai mash'um cikin gado. Dan uwanta ne amma zai mai mata shu'umi. Ya hana ta ta samu dan biyun ta da za a raba. In miliyan 15 ne ma tana da nawa? In an kai ta 15, in miliyan 15 ne za a bata.
Za a ba ta biyunta ita ma miliyan kin ta biyu, amma in ya shigo aka ce akwai shi, sai a ce ba a kai ta 15 balle ki sa miliyan 2, 13 za mu kai ta a ba kowa abin shi. Ya zan akhul mashu'um. To wannan shine ƙarshen kuma babul hajab, wanda wannan babi mun ce babi ne muhim fil miras ko kullum muke maimaita maganar malamai da suke cewa man lam ya'rif al hajab fa haramun alaihi an yuftiya fil miras. Haramun ne a tambaye ka baka san hajab ba kai fatawa cikin gado, haramun. Yanzu nan kaga aina wurin ka zo sai kai abin da ka ga dama ko aka ce ibn al-akh da bint al-akh mutun ne mutu ya burus, sai ka ba su gado duka in baka sani ba ko baka ba su gado, gado za ka ba su. To kai kuma karanta walaysa ibn al-akh bil mu'assibi man mithluhu aw fawqahu fi an-nasab, ba karanta wannan ba, dole ka ba su ba gado. Kenan ka ba da dukiya inda Allah bai ce a ba da ta ba. To wannan babi tunda yana da muhimmanci a kula da shi ƙwarai. Kaga yau juma'a ne kenan, mu da mu zo kuma sai Allah kai mu Alhamis mai zawwa. Kenan kayan Alhamis mai zawwa an gama duka an haddace shi gaba ɗaya. Kuma abinda muke so a fidda wasu su yo jadawal na wa'annan, kamar a ɗauki kamar yadda jiya nake gaya muku, a ɗauki mutum guda a ce duk ga waɗanda suke hana shi gado. In an ida da shi kuma tun daga aljad shi aka fara da shi ko ta ce to shi jad ga masu hana shi gado. In an wuce kuma sai a komo jaddat, haka sai ka yi jadawal. A samu ko mutum nan ko mutum biyu ko uku ko huɗu su yi jadawal, kowa kana shi a gani, ko ya samu waɗanda za su taimaka mashi a yi jadawal. Rana mai kamar ta yau ko mai kamar ta jiya Alhamis sai aka jadawal kyan a gani. In ya yi kyau sai a buga kowa a bashi ya ta rikiya. Wane ne ya ɗauki yaunin zai yi jadawal? Anta hur, an jaza hurrun ma wa'ad, anta hur, ba zai yi jadawal. Sunanka Razak ko? To, Abdurrazak ya ce ya yi jadawal guda, wa zai yi guda? Aiki ne fa sai ka yi shi, amma akwai lada. Hamza. To, Abdurrazak ma Hamza. Inna Allah witrun yuhibbu witra. Inna Allah witrun yuhibbu witra. Witri wace su. Mutum biyu ba witri ba ne. Salam. To, salam ka yi ijtihadi. Uku sun yi sako tun za an samu jami'i. Uku, in su uku suka wuce a gani. Sai a bugo a raba ma kowa, insha Allah. To yanzu abin da ya saura lokaci ma yayi, amma mu karanto mi yau bi ta babul hajar. Wal jaddu ma hajubun anil mirasi bil abi fi ahwalihi thalathi.
وتسقط الجدات من كل جهة
وتسقط الإخوة بالبنين.
كما روينا ومن البنين كيف كانوا بياه فيه الجمع والولدان ويقتل
بالإسقاط بالجد ففهمه على احتياط. وبنات الابن جمعا ووحدانا فقل لزدني.
ثم بنات الابن يسقطن متى
حاز البنات الثلثين يا فتى إلا إذا عصبهن الذكر من ولد الابن على. ومثلهن الأخوات اللاتي يدلين بالقرب من الجهات إذا أخذنا فرضهن وافيا أسقطنا أولاد الأب البواكيا. أخ لهن حاضرا عصبهن باطنا وظاهرا. وليس ابن الأخ بالمعصب. معصب اسم فاعل، معصب إن كنت معصب يكون اسم مفعول، أما ابن الأخ المعصب اسم فاعل. وليس ابن الأخ بالمعصب من مثله أو فوقه في النسب. ثم بنات الابن يسقطن متى حاز البنات الثلثين يا فتى، إلا إذا ذكروا من ولد الابن على ما ذكروا. ومثلهن الأخوات اللاتي يدلين بالقرب من الجهة إذا أخذنا فرضهن وافيا أسقطنا أولاد الأب البواكية. وإن يكن أخ لهن حاضرا عصبهن باطنا وزاهرا. وليس ابن الأخ بالمعصب من مثله. To alhamdulillah, Allah taimaka mana, Allah ya mana agaji, Allah taimake mu, Allah ya tsare. Rabbi yassir wa la tu'assir, aunaka ya mu'in ya fattah ya alim. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسرنا للحفظ والعمل به، اللهم يسرنا للفهم يا رب العالمين يا أرحم الراحمين.
Alhamdulillah, ‘yan uwa, an saurari karatun Rahabiyya kenan zama na 29 wanda Maulana Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallau ya gabatar a yau Juma'a a nan masallacin sana bakin Degi. Don neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar shugaban matasa Malam Hussaini kenan bisa lamba 994 64 00 48. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyallahi a nan wajen masallacin Tande. Mu haɗu a zama na gaba.